Fito da yara, a fito da tsofaffi, kowa so ake je sallar idi, ba a ɗauke wa kowa sallar idi ba.
Me ake so musulmi ya fara yi daga wayewan garin sallah?
Abin da ake so idan an ce an ga wata, akwai ibada manya guda biyu da ake so musulmi ya yi. Na farko shine fidda sadakar fidda kai da kuma yin sallar idi. Kaga waɗannan abubuwa guda biyu muhimmai ne. Na farko, ita sadaka ɗin nan za ta gyara alaƙa tsakaninka da mutane. Sannan kuma sallah za ta ƙara inganta alaƙa tsakanin mutum da Allah. Idan mutum ya fita ya yi sallar idi, ya ƙara inganta alaƙa tsakaninsa da Allah ta hanyar bauta masa. In kuma ya fidda abinci ya ba wa mai jin yunwa ko ya ba talaka, ya ƙara inganta alaƙa tsakaninsa da mutane. Kaga an sake komawa ibada da mu'amala.
To kamar akwai abin da mutum zai yi ne kafin ya fita daga gida bayan fidda wato zakar fidda kai?
To ita sallar idi dama akwai abubuwa guda biyar da ake so mutum ya yi kafin ya tafi sallar idi. Na farko shine ya yi wanka. Ana son kowa ya fita tsaf-tsaf jikinsa, ba wari, ba datti, ba dauɗa, ba annakiya. Bayan ya yi sallah wanka, sai kuma ya sa turare. Shi turaren sunna ne, shi ma zai ƙara mutum ƙamshi, ya kuma ƙara masa shi ma ya ji daɗi, wanda ke kusa da shi ma ya ji ƙamshi. Sannan na uku, in yana da sababbin kaya ko wankakku. In yana da sababbin kaya, ya sa sababbin kaya. In ba shi da su, ya wanke nasa, ya musu bula, ya musu sitati, ya fito fes. To kaga yayi abu uku kenan: yayi wanka, ya sa turare, ya sa tufa mai kyau. To sai kuma yayi alwala, ya fito yana ambaton Allah, yana kabbara Allahu akbar, Allahu akbar. Idan gurin da za a bashi da nisa, an fi so mutum ya tafi a ƙafa, yana tafiya yana kabbara. Kuma ya fito da matansa, ya fito da 'ya'yansa.
Me mutum ya kamata ya da isa filin masallacin idi? Akwai nafilfili da ake ne ko wasu addu'o'i?
To shi sallar idi inda ta bambanta da sauran salloli shine akwai abubuwa guda uku da ba a yi. Na farko, ita ba a kiran sallah. Na biyu, ita ba a yin iƙama. Na uku, ita ba a yin nafila kafin a yi ta, ko bayan an gama ta ba a nafila. Babu tahiyatul masjidi. Babu kuma nafila kafin sallah da bayan sallah. So ba a yin nafilfili. In ka shiga idi kawai zama za ka yi. Ba za ka yi nafila kafin ka zauna ba kamar yadda aka saba yi a masallaci, in ka je sai ka yi nafila kafin ka zauna. To ita ba a mata tahiyatul masjidi, ba a mata nafila qabali da ba'adi. So ba a mata waɗannan, san ba a kiran sallah, ba a tada iƙama. Kawai ana zuwa zama za a yi ta yin kabarbari, ana jiran isowar liman. Shi kuma liman ba zai iso ba sai ya tabbatar guri ya haɗu yadda da ya zo ta da sallah za a yi. Kuma ita kaga sallar ta bambanta da yadda ake sauran salloli, domin ana mata ƙarin kabarbari. A raka'a farko bayan liman ya yi kabbara zai yi guda bakwai tare da kabbara harama. Zai kabbara harama kuma zai kabarbari guda shida bayan kabbara harama, kaga sun zama guda bakwai. Sannan ya ta'awizi, sannan ya karanta basmala a ɓoye, sannan ya fatiha, to ya sura. Haka in ya ɗago, zai ɗago, in ya ɗago a raka'a ta biyu, ɗagowar zai kabbara ɗagowa, to wannan ba ta ciki. Sai kuma ya guda biyar, an haɗa da ita ya zama shida.